Shirya taron dai na daga cikin ƙudurin shugaban rundunar sojin saman wajen magance matsalolin da suke damun tsoffin dakarun rundunar da suka yi ritaya, tare da neman samun haɗin kansu a ayyukan rundunar. Air Marshal Abubakar ya jaddada cewa rundunar ta shirya wannan ganawar ne domin karrama tsoffin dakarun rundunar bisa irin sadaukarwa da jajircewa da suka nuna a lokacin da suke aiki.
Sako da muka zo da shi, mun yi actually gathering na veteran namu ne domin mu ga yadda za mu haɗa kansu tare ko mu girmama su, mu ɗaukaka su kan ƙoƙari da hazaƙa da suka yi na ganin sun taimaka a wannan ƙasa, an samu ci gaba, an samu kuma tsaro a ƙasa.
Hakanan ya ci gaba da bayyana cewa baya ga kulawa da jin daɗi da walwalar tsoffin dakarun rundunar, rundunar za ta ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa domin ba da gudunmawarsu wajen magance matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fama da su.
So ba mu son mu bar su haka kara zube, muna so a riga kawo su kamar issue ne, wato aim ne na Chief of Air Staff ya ga cewa muna kawo su from time to time, muna ainihin girmama su, ko muna tatsan wani abu da zai amfane mu da dabarun da za mu iya samu daga wurin su don ya taimaka mana mu haɗa da namu dabarun da muke da shi, mu ga yadda za mu ƙoƙari a taimaka kawo zaman lafiya kuma kawo tsaro a ƙasa.
A lokacin da suke gabatar da jawabi kan yadda tsoffin dakarun rundunar ke gudanar da rayuwa bayan ritaya, Kaftin Abu Kakaba mai ritaya da Flight Lieutenant Aliyu Muhammad, kuma ƙwararre a asibitin sojin sama na 461 da ke nan Kaduna, sun bayyana taron a matsayin abin da ya zo a kan lokaci. Hakanan sun nunar da cewa ko shakka babu shirya irin wannan ganawar yana baiwa tsoffin dakarun dama wajen samun kulawa da ingantacciyar rayuwa gami da tsarin lafiya mai nagarta. Shi ma a lokacin da yake jawabi a yayin taron, Air Vice Marshal AY Dari ya yaba wa tsoffin dakarun bisa kishin ƙasa da ƙwazo da suka nuna, tare da basu tabbacin rundunar wajen ci gaba da basu kulawa a kowane lokaci. A nasa ɓangaren, MY Yusuf, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar kulawa da tsoffin dakarun rundunar da ke Kaduna, ya bayyana godiyarsa ga shugaban rundunar ta sojin sama bisa irin kulawa da yake basu, tare da buƙatar ci gaba da kulawa da walwalarsu don magance matsalolin da suke fuskanta bayan ƙarewar aiki.
Ƙalubale namu a yanzu ya ragu ƙwarai da gaske fiye da yadda muke da ƙalubale na da. Alhamdulahi, gwamnati ta yi ƙoƙari ta taimaka. Abinda ake bamu, to ba za mu ce a'a ba, mun gode, amma muna neman a sake dubawa.
To, fata da muke, mu gama da duniya lafiya. Fatan mu kenan, kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa. Duk wannan wahalhalu da kashe-kashen mutane, muna roƙon Allah ya ɗauke mana wannan abu.
Yan baya, duk abin da mutum zai yi, ya zaka yi hankuri kawai. Hankuri shine wani abu.
Taron dai ya samu halartar ɗaruruwan tsoffin dakaru da kuma masu aiki game da manyan hafsoshin rundunar. Ƙarshen rahoton kenan. Musa Abdulrazak, YSMC, Kaduna.